Ba kwa adalci. Ba kwa adalci saboda kun raina kanku. Gowon yana da shekara 28 ya shugaban ƙasar Najeriya. Kai har yanzu kana da shekara 60 da wani abu kana cewa shugabanni. Su waye shugabannin? Kai ba shugaba ba ne? Murtala yana da shekara 36. Sardauna an kashe shi yana da shekara 56. Ya fi shekara 20 yana mulki, yana gwagwarmaya. To a shekara nawa ya fara? Kai ka ce shugaba. Kuma ga kan ma haɗe yake. Su TY Ɗanjuma nan. TY Ɗanjuma su suka je suka ɗauki, shi ma in particular, shi ne ya ɗaukar wa Arewa fansar kashe Sardauna. Ya shiga, ya kamo waɗanda suka kashe Sardauna. Ya shiga ya ce idan awa ɗaya ta yi ban fito ba ku sa bom ku tashi da su. Ya kamo su. Amma yau sai ka ji Bahaushe yana ƙyamar TY Ɗanjuma. Jama'a, ba mu yi wa kanmu adalci ba. Gowon ya shekara 9 yana mulki, mu ba mu san bambancin Kirista da Musulmi. To duk wanda ya faro wannan tsiyar, ya faro ta ne don ba za a ci mu da yaƙi ba sai an farraƙa mu. To saboda haka, ku matasa, yanzu abin a hannunku yake. Lokacinku ne, rayuwarku ce, idan kun ga dama ku sayar, da akwai da yawa masu sayarwa, saboda ku ne 'yan INEC, ku ne police, komai ma in DSS ne ku ne. Ku ne, tsaya, tsaya, ku ne kuma, ku ne 'yan daba, ku kuke yadda ku musu daba, ku ne kuke yadda ku musu sara suka. Ba da 'ya'yan suke ba, da ku kuke, amma ana yi da ku ne don kun yarda. Saboda haka idan daga yau ka ce ni mutum ne, wannan ƙasar tawa ce, dukiyar nan tawa ce, dole a baka dukiyarka. Wannan rigima ce, wannan rigima ce ta tsakanin ɓarawo da mai shi, ko a mutu ko a yi rai. Hakkinka kullum ka nemi hakkinka, ka nemi ilmantar da kanka, ka daina ƙanƙastar da kanka. Faɗuwa tana farawa ne da ba zan iya ba. Duk iya addu'arka, duk iya addu'arka, sun ce ai ta addu'a, na ce ku ta yi. Kana musulmi, ka ce a yi addu'a a fuskanta ana zalunci, ba azzalumin kai da ya fi ka. Don saboda idan dai kai musulmi ne, abin da Allah ya ce mana shine ku yaƙe su har sai sun daina zaluntar ku. Annabi bai taɓa zuwa sallallahu alaihi wasallama yaƙi don a shiga addinin musulunci ba, ba a yi wannan yaƙin. Allah ya faɗa mana ba dole a harkar addini. Allah kuma ya ce mana lakum dinukum. Kai kai addininka, ni in nawa. To shin har ka fi Allah sani? Har ka fi manzo iyawa? Amma ku yaƙe su har sai sun daina zalunta ku. Haka Allah ya ce. To me yasa ku ba ku sai ku ce addu'a, ku yi ta addu'a? Matasan nan in muka ba ku ku kaɗai, wallahi tallahi ba za ku iya ba. Saboda ku da karan kanku kowa so yake mulki, a nemo Krista, a nemo musulmi. A wannan tafiyar ba mu da musulmi, ba mu da Kristan, ba mu da Shi'a, ba mu da Sunni, ba mu da kowa sai Allah sai Arewa. Allah da ikonsa ya halicce mu ne daban-daban don mu gane juna, haka ya ce. Bai ce wani ya fi wani ba. Ku kun sani. Ba kwa adalci. Ba kwa adalci saboda kun raina kanku. Gowon yana da shekara 28 ya shugaban ƙasar Najeriya. Kai har yanzu kana da shekara 60 da wani abu kana cewa shugabanni. Su waye shugabannin? Kai ba shugaba ba ne? Murtala yana da shekara 36. Sardauna an kashe shi yana da shekara 56. Ya fi shekara 20 yana mulki, yana gwagwarmaya. To a shekara nawa ya fara? Kai ka ce shugaba.
Yake. Su TY Ɗanjuma nan, TY Ɗanjuma su suka je suka ɗauki, shi ma in particular shi ne ya ɗaukar wa Arewa fansar kashe Sardauna. Ya shiga ya kamo waɗanda suka kashe Sardauna. Ya shiga ya ce idan awa 1 ta yi ban fito ba, ku sa ban tashi da su. Ya kamo su. Amma yau sai ka ji Bahaushe yana ƙyamar TY Ɗanjuma. Jama'a, ba mai wa kan adalci ba. Gowon ya shekara 9 yana mulki, mu ba mu san bambancin Krista da Musulmi. To duk wanda ya faro wannan tsiyar ya faro ta ne don ba za a ci mu da yaƙi ba sai an farraka mu. To saboda haka ku matasa, yanzu abin a hannunku yake, lokacinku ne, rayuwarku ce. Idan kun ga dama ku sayar, da akwai da yawa masu sayarwa, saboda ku ne 'yan INEC, ku ne police, komai ma in DSS ne ku ne, ku ne tsaya, ku ne kuma ku ne 'yan daba, ku kuke yadda ku musu daba, ku ne kuke yadda ku musu sara suka. Ba da 'ya'yan suke ba, da ku kuke, amma ana yi da ku ne don kun yarda. Saboda haka idan daga yau ka ce ni mutum ne, wannan ƙasar tawa ce, dukiyar nan tawa ce, dole a baka dukiyarka. Wannan rigima ce ta tsakanin ɓarawo da mai shi, ko a mutu ko a yi. Hakkinka kullum ka nemi hakkinka, ka nemi ilmantar da kanka, ka daina ƙanƙastar da kanka. Faɗuwa tana farawa ne da ba zan iya ba. Duk iya addu'arka, duk iya addu'arka, sun ce ai ta addu'a, nace ku ta yi. Kana musulmi, ka ce a yi addu'a a fuskanta ana zalunci, ba a zalumin kai da ya fi ka. Don saboda idan dai kai musulmi ne, abin da Allah ya ce mana shine ku yaƙe su har sai sun daina zalunta ku. Annabi bai taɓa zuwa sallallahu alaihi wasallama yaƙi don a shiga addinin musulunci ba, ba a yi wannan yaƙin. Allah ya faɗa mana ba dole a harkar addini. Allah kuma ya ce mana lakum dinukum, kai kai addininka, ni in nawa. To shin har ka fi Allah sani? Har ka fi manzo iyawa? Amma ku yaƙe su har sai sun daina zalunta ku, haka Allah ya ce. To me yasa ku ba ku sai ku addu'a, ku yi ta addu'a? Matasan nan in muka baku ku kaɗai, wallahi tallahi ba za ku iya ba. Saboda ku da karan kanku kowa so yake mulki, a nemo Krista, a nemo musulmi. A wannan tafiyar ba mu da musulmi, ba mu da Kristan, ba mu da Shi'a, ba mu da Sunni, ba mu da kowa sai Allah sai Arewa. Allah da ikonsa ya halicce mu ne daban-daban don mu gane juna, haka ya ce. Bai ce wani ya fi wani ba. Ku mun sani.